Ba wani ya bashi ba. Kuma shehi bai siya Madinatu a gaba ɗaya ba, lokacin daji ne. An bayan zancen ko? Sai ya siya gonan nan, ya siya wannan, ya siya wannan, ya siya wannan. A haka ya siya filin Madina, a haka ya siya filin masallaci, a haka ya siya filin gona, a haka ya siya makabarta. Kun fahimci zancen? To kaga ya kamata a tantance wayannan zantuttukan. Ba wanda ya bai wa shehi fili a Madina kyauta, babu shi. Ba wai ba wanda ba su iya su bayar ba, ba ya fi ka. Akwai bayin Allah da matsayinsu in Maiduguri su kutum aka ce sun bai wa shehi, ba mai inkari. A muna tantance yaya abin ya faru. Sun fi ƙarfin ma su yi wa duk abin da aka faɗa, sun fi ƙarfin hakan. Kuma alhamdulillahi, kusan a cikin muridan shehi, sahabban shehi, almajiran shehi, a kashi 100 kusan kashi 70 ko 75 ni na gansu. Kuma mun yi asara. Me asaran da muka yi? Lokacin tunani bai zo ba da ya kamata wayannan bayin Allah mun bi su ɗaya bayan ɗaya, mun karɓi tarihin Maulana a bakunansu. To amma da yawa sun tafi, amma akwai raguwan sauran mazajen. Kuma shehi alhamdulillah yawanci kusan kashi 80 shehi ya yi wafati ya bar su. Wanda suka rasu a kaidi haya'i na shehi su ne mafi karanci. Wanda suka ragu a baya irin su shi Abubakar Almiskin, irin su Sharif Tijjani, irin su Shan Mai Dala'ilu, irin su Shek Abagoni, irin su Shek Ɗan Kyalluri, irin su Shek Ibrahim Sale. Ka gane ko? To irin su Malam Kamilu, irin su Malam na Safe, su suna nan har yanzu. Irin su Malam Abubakar na Gona, su suna nan har yanzu. Shi Malam na Safe, akwai ɗaya daga filin mai shi ya zo ya ce wa shehi zai sayi da filin. Sai ya tambaye shi ya ce nawa ne kuɗin? Yanzu misali filin da bai wuce 500,000 ba, in ce miliyan 2. Kawai take shehi ya irga ya bashi. Wannan misali nake bayarwa fa. Kasan in aka ce nawa ne, ai zaka faɗi kuɗin da ya fi capacity filin ka aiko. To da ya faɗa, shai bai rage ba. Haka kuɗin ya ɗauka ya bashi. Ya ce to za a zo a karɓi takarda. Shai Malam na Safe ya ce shi ya je ya karbo takardan da hannunsa. Kaga yanzu ai ba maganar kyauta a wajen aiko, ko ba ka fahimci zancen ba? Shi ya je ya karɓa. Da ya je karɓa, mutumin nan ya gigice, ya ce shi fa ya ga abin mamaki. Ya ce shi fa wannan suna ne ya safa, ba wai haka kuɗin filinsa ya yi niyya ba ba. Ya ce ai ka gamu da gamonka ne kai ma. Amadu Yarwa Maulana. Wato wanda bai san shehi ba bai samu ba. Wato ni a duniya a rayuwa na ban taba gani mutum mai kyauta irin shehi ba. Ban taba gani ba. Ya baka yau, gobe ya baka, jibi ya baka, gata idan ka zo. Kuma abin da yake burge ni, yana murmushi, yana dariya, yana baka. Kawai zancen ko? Wato kusan ni kullum ina faɗa irin makarimul ahalak, irin halayyan shehi da na gani a lokacin. Ni ban karanta sira ba, ban karanta ɗabi'u na manzan Allah ba a lokacin. To sai daga baya da na zo ina karanta sira na manzan Allah, in na ga cewa manzan Allah mai yawan murmushi ne, to ni na fara gani a tare da Maulana Sha Abulfatai. In na zo na karanta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nasi, manzan Allah shine mafi kyautan mutane, mafi baiwan mutane, Ajwadu ma fi Ramadan, kyautansa kuma Ramadan ya kama ninninkawa yake yi. To ni na ga wannan kyautan kafin in zo in karanta asira, na gani a tare da Maulana Shabul Fatai. Ni ban taba gani mutumin da yana bin manzon Allah sawu da kafa irin Maulana Shabul Fatai ba. Sha sa malam aka muka zauna lafiya kalau, kuma suka tarbiyantar da mu tarbiyan da babu irinsa. Sha sa ba za ka taba gani cikin almajiran Shabul Fatai rudadde ba. Ba za ka gani ba. Wai ka je ka yi wargi a zawiyar Shabul Fatai, a wai kai dan hakika ne, a kai kariya kake yi. Wallahi tallahi wargi ma guri ya samu. Ka san ka gane ko? Wa la ilaha illallah. Shai fa manyan sahabban ba su ma fa wani lokaci idan jalalar ta tashi ba ba mai tunkara shehi ba. Wani lokaci kamar zaki yake, billahi zai ba mai kusanto shi. Zaki inda kasan zaki haka yake. Amma kuma mutum ne mai saukin kai, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai wato wani kilik da na gani, wai an yi wa shehi kyauta har wai shehi ya gigice. Na ce kai, wannan mutum ya cuce ni wallahi tallahi, wallahi tallahi ya cuce ni. Zuciya na kamar duk irin da dalilin da ya sa na ɗauko karatun nan ma kenan. Wai shehi ne ka ce wai an yi masa kyauta har ya kai kasan shi Abul Fatai shehu wanda duniyar gaba ɗaya ya ɗauka ya wasar da shi. Bari mu gaya muku abu guda ɗaya inda za ka gane shai duniya babu a gabansa. Allah yanzu a ce shugaban kasa ya aiko ya ce Malali ina neman limami wanda zai yi min sallah tarawi a Bila. Kuna gani akwai wani almajin da zan aika? Ana magana ya ga magana a ai sai dai ku je ga aka raka laye sai in nemi wani na'ibi ko da biyansa zan yi, ko ba haka ba? Malam kawai ku yi haƙuri sai na dawo. Wannan shine magana ta gaskiya, gaskiyar magana kenan. Bila fa ba wai government house ba ne. Zamanin Maryam Abacha ta aiko cewa wajen shehi tana neman malamin da zai mata sallan tarawi. Ga Halifa, ga Sharabi, ga su Murtala, ka gane ko, ga irin su Sukairaj, ga Alhaji Mansur a lokacin ma hafizin Kur'ani ne, ga Saidi Abbasale hafizin Kur'ani ne, shi yake sallan tarawi a lokacin ma. Kaga ƙarshe kanan ko, kaga ai ko ni ba zan je ba, ai dole in aika ɗana. Ko baka fahimci zancen ba? Dan inda za a je ba gurin wasa ba ne, guri ne mai maiko. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Shehi bai aika 'ya'yansa ba, almajirinsa sai di Salisu Baffa yana nan bai mutu ba, shi aka aika. Mutumin akwai duniya a gabansa? Almajirinsa shi ne duk kasidun da ake she yake rubutuwa, shi ne kamar katibi Aliyu Hadimi, shi ne yake rubuta duk kasidu, duk takardun shehi. Shi ya aka aika Abuja, ya je ya yi Ramadan ya dawo, kuma yadda aka tafi da shi ma haka ya dawo. Wai ka gane su shehi duniyan babu su a gabansa. Alhaji Mansur ɗansa yana gaya mu, sun je Morocco, ya ce tun da yake da shehi bai taba samun kusancin shehi irin wannan ba, su biyu ran. Dama shehi idan ya je tun da ya tafi da daddare zai bi duk wanda zai ba su hadiyar jikokin Shehu Tijjani dukka zai gama da su. Saboda haka daga nan kawai iya kwanakin da zai sai ya tafi. Bayan ya gama hadiyar sai guzurinsu, sai wani sharifi ya zo, jikan Shehu Tijjani, ya ce shai ni fa dama jiranka nake, Allah ya kawo ka. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi tallahi saboda bashi bana fita a gidana, ana nema a ɗaure ni. Sharifi ne, jikan Shehu Tijjani.
Ya ce wallahi ba na fita a gida, akwai layin da ba na bi in ma na fito, kuma in ba kai ba, ba wanda zai biya mun wannan bashi. Shai ya ɗauki guzurinsu da ya rage gaba ɗaya ya bashi. Sai ya ce wallahi masu a kusa abin da za a iya ce to a je a canja mana tikicin namu, gobe mu bar gari. Shine kawai sabilu salam, guzuri ya kare. To shikenan aka je aka canja tiket, aka dawo airport. Suna zaune a airport suna jira, sai ga wani mutum balarabe from Norway kawai sai ya tunkaro su. Yana zaune sheyi kawai ya tunkaro sheyi a direct. Yana zuwa envelope ne, amma bai gaya min adadin kuɗin ba, sai ya mika sheyi kawai ya tafi. Sai ya ce alayi masu, bayan ya tafi ce alayi masu ka san shi? Ya ce ni ban san shi ba. Ya ce shai kai ma baka san shi ma, ni ina zan san shi. To saboda haka shehi kyauta ba mu taba gani irinsa ba. Sannan kuma har yanzu maganar Madina ne fa yau za mu yi shi, Madinatu Yarwa. Ka fahimci zancen ko? Akwai Mala Abubakar Gona, yana nan bai rasu ba. Yawancin filayen nan ya san wanda suka sayarwa shehi, ya san kuɗin da aka siya. Kuna fahimtar zancen? A taƙaice dai wayannan filaye na Madinatu shehi gaba ɗaya da kudinsa ya siya, da kudinsa ya siya. Sannan kuma akwai takaddu da sa hannun mai anguwa da lawani da ajiya, kuma yana hannun 'ya'yan shehi. Ka fahimci zancen ko? Yana hannun 'ya'yan shehi. Wannan kungurukus kenan ko? Kuma dama Allah ya ce fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Shi yasa sai da na yi bincike kokop sannan na zo na zauna. Su wayannan da na ambaci sunansu suna nan, su ba su mutu ba. Shi yasa daga yanzu ni zan fara shiga tattara labaran shehi. Amma da Allah zai sa Madinatu Yarwa za su karɓe ni a wannan aiki, to da yana da kyau. Dalili su suna Maiduguri, suna Madina, ya kamata su dinga tara labarai na gaskiya su dinga sakewa a shafin, saboda wanda za su taso kar su samu rudani. Don idan tafiya ta yi tafiya za a samu labaran da ba shi ba. Ko jiyan nan yana zaune a wajen wani maulidi, wani ya ba da labari aka ce shehi ya bayar, kawai sai na sun koyar da kaina. To mutane wai wai dan su burge a ko wani abu sai su zo su in ana magana sai ka ce ni kam ni wannan shayin da na sani ko wani ne, sai in sun koyar da kaina. To kaga irin wayan nan bai dace ba a cikin labaran bayin Allah. In zaka bayar kawai ka faɗi abin da ka sani, kar ka yi guluwi, kar ka yi shishigi, ka faɗi iya abin da ka sani. Ka bayan zancen ko? Yanzu ni duk abin da zan bayar, abin da na gani da kuma abin da na tabbatar daga sika, sannan ne zan zo in zauna in faɗa. Don in na faɗa aka warware mai amfaninsa. Amma filin tahfizul Qur'an na Sheikh Abdul Fatai, in ka fita daga Madina in zaka je gidan Sayyida, to wannan filin Maulana Sheikh Almaskin, Sheikh Abubakar Almaskin shi ya baiwa shehi, shi ya baiwa shehi. Amma filin Madina kaf gaba ɗayanta, eh to a kunna, ina ji ba a kashe shi direct ba, a kunna shi direct ba ne, kunna wajen can ya aka yi haka. A to ai ba za a kashe shi ba, yanzu muna da wuta da direct ai. Eh, bai kamata a kashe shi ba, saboda inda ba a kashe ba yanzu direct zai wuce. Eh, ba zai kashe ba. An fahimci zancen? To filayen, sannan kuma shehi gidansa ya fara ginawa.
Kafin masallaci. Sai da ya gina gidansa har ya shiga cikin gidan, sannan aka gina masallacin. Kuna fahimtar wannan tarihin? Ku kiyaye don kar ku dinga samu tanakuɗi, ku samu hadisan da ba haka ba. Gidan shehi ba wani ne ya gina masa ba, shi ya gina kayansa. Ba wani ya gina masa ba, shi ya gina gidansa. Ya shiga cikin gidansa. Sannan tukunan masallaci wani ne a Jamaina ya yi masa alkawari zai gina. Lokacin ɗansa Barhama yana nan, sai shehi ya haɗa su da shi, ya ce to ga na haɗa ka da wannan. Shi kuma lokacin suna cikin gwamnati. An fahimci zancen? Sai shehi ya ce wa Barhama, ka je ka duba masallatai kyawawa ka ɗauka, a zo a zaba a ciki wanda za a yi. Sai aka zo ya ɗaɗɗauka hoto. Lokacin kuma shi Barhama yana karatu a Egypt. To sai abu biyu ya faru. Sai shi Barhama ya zo ya yi accident ya rasu. Sai aka samu inkiɓa'i. Sannan shi kuma wanda ya yi alkawari zai yi ɗin, su kuma aka yi musu ku. To sai Allah cikin ikonsa, sai Allah ya turo da Alhaji Muhammadu Aji. Wannan dai na garin nan. Ka gane ko? Shi yasa labaran duk bai yi nisa ba. Yanzu kaga labari in ina neman ya aka yi, zan tashi in je wajen Muhammadu Aji. Muhammadu Aji ya san ni, na san shi. A gari ɗaya muke yanzu ni da shi. Ko ba haka ba? Zan je in tambaye shi ya ake ciki. Dan abin da yake da ki tun kafin shehi ne ma ya ce ni in je wajensa. Lokacin da na je na sallami shehi akan zan zo garin nan neman kuɗi. Da sana'a na shigo garin. Sai na je na sallami shehi cewa ce zan zo kasuwanci Yola. Ya ce kana da masauki? Sai na ce eh, ina da dai ɗan uwa. Sai shehi ya ce to idan ka je, ka je ka sauka gidan Alhaji ɗan uwana Alhaji Hamidu Zango. Allah ya ji kanshi da rahama. Sai kuma ya ce akwai masoyinmu Muhammadu Aji, ko a gidansa ka je ka sauka. To inda Allah ya yi min gamo da katar, sai Allah ya yi shehi ya kunce ni gaba ɗaya, ya ce kai, ya ce duk inda gaga foton shehi gidanka ne, ka je ka sauka. Magana ya kare Malam Yusuf, ba takure ni an bar ni a gida da shehi ya yi min ita ce duk gidan da ka ga foton shehi, ya ce ka je ka sauka, gidanka ne. To ni na ji sunan Muhammadu Aji tun kafin in shiga Yola. To amma da na ga cewa can ɗin gida ne na kuɗi, ban taba zuwa gidansa ba tun da na zo. Amma da yake wannan na san ɗan uwan shehi ne, duk Litinin na duniya yadda muka saba muna ziyarar shehi a Maiduguri, to duk Litinin na duniya sai na zo na ziyarce shi har ya bar duniya, Alhaji Hamidu Zango. Amma Muhammadu Aji, Allah ya sani, ni ban je wajensa ba. Kuma har yau in ka gani a gidan Muhammadu Aji, to halifa ne ya zo ko shi Arabi ne ya zo, har yau har gobe. Amma akwai mutunci, akwai zumunci, ya san ni, na san shi farin sani. An fahimci zancen ko? To kaga ba abin da ba zai hana ba in akwai wani labarin da nake so tattare da gina masallaci na shehi wanda ba zan je in tambaye shi ba. Kuma Muhammadu Aji, Modibbo Jilani ne ya ɗauke shi ya kai shi wajen shehi. Da ya zo ya ce to shehi, zan gina maka masallaci. To kafin nan da shi Barhama ya rasu, sai shehi ya ce to a yi zanen masallacin kafin Allah ya kawo mana abin ginawa. Lokacin 40,000 da wani abu ake nema. Sai Shehu Arabi ya ce to bari in tara mukaddamai na Maiduguri gaba ɗaya, mu tara wannan kuɗin. Ai 40,000 na da ne.
Lokacin ma gaba ɗaya lissafin kuɗin ginin masallacin bai kai miliyan 3 ba, ko miliyan 3 da wani abu. An fahimci zancen ko? Estimate da aka yi na masallacin. To sai ya tara mutane a ma'ahad na Shehi Abulfatahi. Shehi yana da ma'ahad, shehi yana da sanawi, amma ma'ahadin shehi ya girmi sanawi, ya girmi Madinatu. An fahimci zancen ko? Makaranta ne na shehi, amma wannan mallakansa ne, shi ya gina. Daga baya suka yi hayan sanawi a Abbaganaram a kan titi. Daga baya shehi ya siya fili ya gina kusa da Madinatu. Yanzu akwai ma'ahad, akwai sanawi, duk na shehi ne. To a nan ma'ahad aka zo aka yi meeting cewa ana so a tara kuɗin architect na zane, 40,000 da wani abu, bai kai 50 ba. To amma yawanci suka razana, ya ina za a samu wannan kuɗin a hada? Ina za a samu kuɗin? A taƙaice dai, a wannan taron Maulana Sha Abubakar Almaskin shine.